Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 59. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɗan dafe kai Labibu yana kallon Dawud da ke mishi godiya don ya yi abin shi ne kamata. Ko da jinin shi bai zo ɗaya da na Zulfa ba, duk inda zai nemo shi sai ya nemo shi. Wai me ke damun ka ne? Me yasa kake min abu kamar baƙo? Rayuwar mu duka a haɗe take. Labib ya ƙarasa maganar yana juyawa ya tafi abin shi. Ya bar Dawud tsaye yana kallon shi har ya sha kwana. Tukunna ya koma ɗakin. Mu je ka sauke ni gida in ɗora girki sai ka tafi. Mami, ki bar shi a siyo abin za a ci mana. Girgiza kai tai. Ba na son ina nan suna cin abincin waje kamar ba su da kowa. Mu je, kai ma ka zo ka ɗaukar muku. Ba zai iya ma mami musu ba, don haka ya kalli su Tayyab. Ku kula da kanku sosai, kirana kawai za ku yi in kuna buƙatar wani abu. Ware mishi idanuwa Zulfa tai. So kake Anti Yumna ta cire mana kawuna muna ƙwace mata kai ko? Dakuna fuska Dawud ya yi yana jin wata kunya da bai zata ba. Gidanku Zulfa, ya faɗi yana juyawa. Dariya suke mashi ita da Tayyab, sam har ya fita ya ƙi tasa da idanuwa da mami saboda kunya. Zulfa ta mai da shi kamar wani kakanta, yake faɗi a zuciyar shi sanda ya buɗe mami motar ta shiga. Ƙarfe 3 da 'yan mintuna aka sallame su daga asibitin, su dukansu cikin farin ciki da godiyar Allah suke. Har suka ƙaraso gida ɗakin mami Zulfa ta kwanta tana shakar ƙamshin ɗakin. Tayyab kam har zai wuce ɗakin shi bai san abin da ya ja shi zuwa ɓangaren Abba ba. Ƙwanƙwasa ɗakin ya zuciyar shi na wani irin dokawa. Shiru ya ji, don haka ya tura da sallama. Zaune ya samu Abba ya haɗe kanshi da gwiwa, takalman shi Dawud ya cire. Yana shiga cikin ɗakin har inda Abba yake zaune ya tsuguna yana dafa shi, ɗagowa ya hankali. Yanayin shi sai ya ɗan tsorata Tayyab ɗin. Gabaki ɗaya fita hayyacin shi, kayan jikin shi sun yi cuku-cuku kamar an tauna su an fiddo. Da gani a cikinsu ya kwana ya kuma tashi bai canja ba. Hannu Tayyab ya kai zai taɓa jikin Abba ya janye da sauri. Zan ji jikinka ne, Tayyab ya faɗi a sanyaye. Kai Abba ya ɗaga mishi yana taɓawa ya ji zazzaɓi sau. Zazzaɓi ne a jikinka Abba. Tashi mu je asibiti, Tayyab ya faɗi yana miƙewa. Can ƙasan maƙoshi Abba ya ce, ba inda zani, ka bar ni ni da Allah, ka je abinka. Girgiza mishi kai Tayyab yayi. Ba inda zai bar shi a haka. Banɗaki ya shiga ya haɗa mishi ruwan wanka mai ɗumi sosai. Ya fito ya kama hannun shi. Tashi kai wanka ko ka ji daɗin jikinka. Sai ka ci abinci. Kallon shi Abba ya hawaye masu ɗumi suka zubo mishi. Ya kuka yi da rashin Aisha? Abba ya faɗi yana sa hannu yana goge fuskar shi. Wasu hawayen na sake zubo mishi, zuciyar shi kamar ta tsage yake jinta saboda ciwon da take mishi. Shigowar Tayyab ya sake fama mishi ciwon da yake ji. Hawaye Tayyab ya ji cikin idanuwan shi, shi ma bai san ya suka yi da rashin Ummi ba, kawai sai dai ya san Dawud ya riƙe hannayensu ya ɗago su daga faɗuwar da suka yi. Hannun shi ya miƙa ma Abba, bai san me yake ji a kan shi ba har yanzu, amma ba zai iya jure ganin shi a haka ba. Kamawa Abba ya Tayyab ya yi ya miƙar da shi tsaye. Har bakin toilet ya kai shi, sai da ya shiga ya ja mishi ƙofar ya dawo yana fito mishi da kayan da zai canja.
Ya ajiye kan gado ya fita daga ɗakin zuwa kicin. Abinci ya zubo a filet, ya sauko cokali, ya ɗauko robar ruwa ya dawo. Yana nan tsaye don ya kasa zama saboda dokawar da zuciyar shi take yi. Har Abba ya fito daga wanka, muryar Tayyab har wani rawa take. Ga abinci nan, don Allah ka ci, zan dawo anjima. In zazzaɓin bai sauka ba sai mu je asibiti. Dan ko Abba bai dawo abbansu ba, ba zai jure wani rashin ba, ba zai iya ba. Kai Abba ya ɗan ɗaga mishi har ya kai ƙofa ya ce, "Tayyab." Juyowa Tayyab ya yi ya rasa abin da zai ce mishi yayi. Juriyar da Tayyab yana mishi duk wannan abin yake mamaki. Je ka kawai. Sai da Tayyab ya ɗan yi jim kamin ya fita daga ɗakin. Kwance Zulfa take har lokacin Allah ya raba ta da ƙaddarar da ke jikinta. Har ƙasan zuciyarta take jin abin da ya kamata ta yi. Wannan karan ba ta buƙatar shawarar kowa, ta gama yanke hukunci, ta kuma san mutum ɗaya ne zai iya hana ta in har ta ce za ta nemi shawarar shi. Miƙewa ta daga kwanciyar da take tana dudduba wayarta. Can ta hango ta gefenta ajiye a ƙasa. Ɗauka ta yi ta ga caji saura 5% ne, namba ɗin Tayyab. Ta duba tana tura mishi text. "Yaya Tayyab, ka tara min kowa a gidansu Yaya Labib. Kowa nake nufi, har da kai da siyayen. In mun haɗu zan muku bayani gabaki ɗayanku. Don Allah kar ka tambaye ni komai yanzu. Ka haɗa su kawai, ba zan iya tambayar kowa ba. Yana da muhimmanci su duka su haɗu." Yana shiga ta ji jikinta ya kulle, cikinta gaba ɗaya ya kulle. Tsoronta da za ta fuskanta kashe komai za ta kawo yau. Zuciyar shi na dokawa ya shiga gida, Atifa ya gani ta fito daga hanyar kicin. Ɗan ware idanuwa yayi yana kallonta. Ba aiki ne ba, na shiga na duba ne kawai ko shi ma an hana. Ta buƙata tana tsare shi da idanuwanta. Kunyar ta yake ji, kunyar abin da ya yi mata yake ji. Girgiza mata kai yana wasa yana rasa ta inda zai fara magana. Ganin ta yi tsaye ya sa shi takawa ya ƙarasa inda take tsaye. Idanuwanta sun kumbura sun canja kala. Wani abu ya yi tsaye a zuciyar shi yana mishi ciwo. Bai sake jin ɗaci a makoshin shi ba sai da ya ga yatsun shi kwance a kan kuncinta. Kallon shi take tana ganin yadda marin a fuskar ta yake, amma shi yake nuna yana jin ciwon abin. Da ƙyar ya iya ɗaga hannun shi ya kai wajen yana shafa da yatsun shi. Yana ganin yadda ta rintsa idanuwanta da alamun zafin hakan take ji. Matsawa ya sake yi sosai, iskar bakin shi da ta ji yana hura mata wajen ya sa ta buɗe idanuwanta. Kamar zai yi kuka ya ce, "Ki haƙuri Ti. Inda zan koma baya in goge da na yi, ban da kirki na sani, ban kuma kyauta ba. Kunyarki nake ji, don Allah ki yi haƙuri." Ya ƙarasa maganar yana tsugunawa da shirin kai gwiwarsa ƙasa. Da sauri Atifa ta riga shi kaiwa tana faɗin, "Me kake yi haka? Don Allah ka tashi." Girgiza mata kai yana ƙarasa kaiwa kan gwiwoyin shi haɗi da durƙusar da kanshi ƙasa. Ko addini ba a ce ya ɗaga hannun shi a kanta ba don ta faɗa mishi maganganun da suka yi mishi zafi. Laifi ne da ba iya wajenta ya tsaya ba, domin ya taɓa hadda addinin shi. Don Allah ka tashi, Atifa ta faɗi. Tana ɗora hannunta kan damtsen nashi, hannuwanta tana ƙoƙarin miƙar da shi, ko motsi bai yi ba. Zan tashi in kin haƙura, in kin ce kin yafe min. Na haƙura na yafe maka, ta faɗi da sauri. Ɗagowa yana nazarin fuskarta kamin ya ce, "Ban yarda ba." Tsayawa ta tana kallon shi ga baki ɗaya sa ta jin kunyar ita ma Labib ne akan gwiwar shi. Yana ba ta haƙuri bayan ita ma ta yi mishi laifi. Matsawa ta yi sosai ba tare da ta tashi ba tana tallabar fuskar shi cikin hannuwanta.
Sumbatar shi ta yi abin da tun kamun rigimar su rabon da ta yi, sannan ta janye fuskar ta na haƙura. Sauke numfashi yana ɗanɗana man leɓenta da ke kan nashi leɓɓan kamin ya miƙe yana rankwafowa ya kama ta ya miƙar jan ta ya yi jikin shi ya rungume ta sosai, zagaya hannunta a ƙugun shi. Tana riƙe shi sosai ita ma. Ka yi haƙuri, na faɗi abin da bai kamata ba. Ina tsoron rasa ka, ba zan iya rasa ka ba ‘yan Labib. Don Allah kar ka bar ni. Ta ƙarasa muryar tana rawa saboda kukan da ta soma. Ƙara riƙe ta yana ɗan buga bayanta a hankali. Wa ya ce miki zan iya barinki? Wa ya faɗa miki za ki rasa ni? Daga ran da na sauke idanuwana a kanki na san ba zan iya barinki ki je ko ina ba Ti. Ina son ki sosai. Kar wani abu ya sa ki kokwanto kana kamar haka. Labib ya faɗi yana kamo hannunta da ke kan ƙugun shi, haɗi da tura shi tsakaninsu zuwa kan ƙirjin shi, inda zuciyar shi ke bugawa kamar za ta fito. Ki ji me take cewa in maganganuna ba sa miki tasiri ba, ki ji yanda zuciyata take bugawa akan hannunki. Shiru Atifa ta yi tana mai da numfashi ta yi lif a jikin shi, son shi na ƙara rufe ta. Sun jima a haka kamin ya ɗago ta daga jikin shi. Yana jan hannunta suka ƙarasa cikin falon suka zauna kan kujera suna fuskantar juna. Kafafuwan shi duk biyun Labib ya ɗora kan kujerar yana gyara zaman shi, ya jingina kan shi da jikin kujerar yana kallon Atifa kamar ba shi da wani aiki bai da banda hakan. Momi ta ce a jikinki, yana kallon yadda ta ware idanuwanta cikin mamaki kamun ta kwashe da dariya tana kallon shi. Ka sa ni dariya, in hakan kake so, to ƙarasa tana ci ta ƙarasa faɗa tana ci gaba da dariya. Murmushi Labib yana zago wayar shi daga aljihu ya cire key ɗin. Yana kiran Momi haɗi da sakawa a kunnen shi. Momi na da gida ne dama, ga Atifa ɗin. Ya faɗi yana miƙa ma Atifa da ke sakin baki wayar. Da kyar ta ɗago hannunta ta karɓa kamar mai tsoron wayar. Za ta cije ta, ta kai ta kunnenta haɗi da sallama. Muryarta cike da tsoro. Amsawa Momi ta daga ɗaya ɓangaren tana faɗin, ya jikin naki? Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi. Insha Allah zan shigo in duba ki, ko kula da kanku. Kasa amsawa Atifa ta yi tana cire wayar daga kunnenta tana miƙa wa Labib. Hello Mommy, sai an jima, I love you. Ya ce yana kashe wayar ya ajiye kan kujera. Kallon shi Atifa take tana son ya tabbatar mata da ba mafarki take ba. Da gaske ne da Momi kuka gaisa? Da gaske ne Momi za ta tako kafar ta gidanmu? Cikin hanzari Atifa ta faɗa, jikin shi bai tsammani ba, don haka suka faɗa kan kujera. Momi ta gaisa da ni, Momi fa ta gaisa da ni, take murna take kuma maimaitawa. Tana ‘yar dariyarta, idanuwanta cike tab da hawaye. Rike ta gam Labib ya yi don saura kaɗan ta faɗo da su da kan kujerar. Ki nutsu Ti, Momi ta yi magana da ni fa, ta yaya ka ce na nutsu? Ta faɗi tana sake maƙale mishi. Dariya suke su dukansu, farin cikinta na saka shi farin ciki shi ma. Haka yake son ganin fuskarta ko da yaushe, haka yake son ganin ta kullum. Sauka Atifa ta yi daga jikinsu. Bari in duba ya girkin can yake tafiya, kai ya ɗan ɗaga mata ta bar wajen. Wayar shi ya janyo yana ganin ɗaya saura minti 5. Tashi ya hau sama ya ɗauro alwala azahar. Ya sake saukowa yana fita daga gidan. Sanda ya dawo daga masallaci har Atifa ta haɗa musu komai kan dining. Zama yana jiranta, yau yunwa yake ji har cikinsa na ƙara. Ta fi mintuna 15 kamun ta fito. Doguwar riga ce ta atamfa jikinta, ta mishi kyau sosai, ya ce kin yi kyau. Taɓa baki ta yi, ko ban yi kyau ba ma za ka faɗa min ba? Murmushi ya yi, na ji.
Ni dai zo ki zuba min abinci, yunwa nake ji. Ƙarasawa ta tana zuba mishi komai, ta miƙa mishi tukunna ta zuba. Sosai ya ci abincin, ita kam ɗan kaɗan ta ci. Taliya da mai da yaji take son ci. Ta ma sa a tafasa mata taliya. Kallon Labib ya zai magana, saƙon da ya shigo wayar shi ya katse shi. Ɗauko ta yi sai da zuciyar shi ta doka ganin Tayyab rubuce kan sikirin ɗin. Da sauri ya buɗe saƙon yana karanta, zuciyar shi na yau tsalle kamar za ta fito daga cikin idanuwan shi da ke karatun. Ka zo gida, komai lafiya da yi, Zulfa ke son magana da kowa da kowa. Kar ka tambaye ni akan me, ni ma ban sani ba. Ta ce tana yana da mahimmanci kowa ya haɗu, ka zo yanzu. Mu ma ga mu nan yanzu za mu shiga gidanku. Girgiza kai Labib ya yi, zufa yake keto mishi yana faɗin. No Zulfa, kai ki haka. Haɗi da miƙewa ganin yadda ya rikice ga baki ɗaya kuma ya ambaci Zulfa. Ya sa Atifa cewa lafiya, me ya faru? Hannu kawai Labib ya ɗaga mata yana nemo namba ɗin Zulfa ya kira ya kara a kunnen shi. A kashe ya ji wayar, ya san rashin hankalin da Zulfa ke shirin yi, ya san wautar da za ta yi in har bai yi sauri ya ji ya hana ta ba. Da hanzari ya miƙe, Atifa na tare shi. Ina kake nufin zuwa? Ka faɗa min abin da ke faruwa. Ɗan dafe kai Labib yayi yana mai da numfashi. Zan faɗa miki idan na dawo. Ya ce yana raba ta ya wuce da gudu ya sauka daga benen. Ɗaki Atifa ta nufa ta ɗauko mayafinta da makullin mota. Ta gama zama, Labib na barinta cikin duhu akan abin da ta san ya shafi rayuwarsu baki ɗaya. Ɗif ta ɗauke wuta, zubewa ta yi a ƙasa, ba ta da sauran ƙarfin ɗaga ko yatsa ɗaya ne, ihu take son yi. Amma muryarta ba hali, azabar zafin ƙunarta na shiga duk wani ɓargonta. Dishi-dishi take gani tsirarin mutanen da ke ƙoƙarin kashe wutar da ke cin gidanta. Cak numfashinta ya tsaya a hankali, idanuwanta suka rufe, bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Ruwan kumfa aka ɗebo ana watsa ma gidan nan, amma kamar ana ƙara hura mai wuta ci yake ba ƙaƙƙautawa. Sun tabbata kafin su kira fire service gaba ɗaya zuwansu gidan ya mutu murus, don haka ma gidan ya ƙone ƙurmus, hatta motar ta ya ƙone, ba ka ganin komai sai hayaƙi. Daga gefe suka lura da Biba, suka ƙarasa gunta a guje, a kai ta asibiti cewar wani mutumi. Haka aka samu a daidaita sahu aka kai ta wani asibiti da ke kusa da gidan. Da ƙyar suka amshe ta emergency dan sun ga alama ba family ɗinta ba ne, balle wai kuɗin magunguna, kasancewar shi asibitin kuɗi ne. Kwananta 2 a asibitin ba tare da ta san wanda ke kanta ba. Sanda ta buɗe idanuwanta, azabar ƙunar da ke fuskarta shi ya fara kaiwa zuciyarta. Kamun kwakwalwarta ta ɗauka ta tuna abin da ya faru. Wasu hawaye masu zafi suka biyo gefen fuskarta, musamman da Huzai ta faɗo mata a rai. Bala'in da malam ya kira mata ne in har asiri ya karye, shi ne ta fara gani da gobarar da ta faru. Babu abin da ya fi ɗaga mata hankali irin kuɗaɗen da ke cikin gidan. Tunda ta samu Auwal, duk wani kuɗi da take da shi ta adana a gidanta, kamar jaraba son da take ma Auwal ya hana ta bin wasu mazan. Don haka su ma suka watsar da ita. Bata damu ba don in ba wajen malam za ta je ba, duk abin da take so tana samu shi ma wajen malam ɗin da kuɗaɗen Auwal take zuwan shi. Cikinta ya soma ƙara saboda wata irin yunwa da ke addabarta. Wata nas ce ta shigo ɗakin, ganin ta farfaɗo ne ya sa ta ke tambayar ina family ɗinta. Don kusan kwana 2 kenan ba wanda ya zo neman ta. Kuma mutanen da suka kawo ta ba su sake zuwa ba. Kuma yanzu ana buƙatar kuɗin gado da magungunan da aka yi amfani da su domin gyara mata ciwukanta. Ga kuma ƙafarta ya fara ruwa, ana buƙatar bandeji da wasu magunguna.
Don gudun kar ta kamu da wata cuta. Hawayen kunci ke sauka da kuncin daga kuncin Biba. Sanin cewa duk wannan wata kadara da ta mallaka yana cikin gidan nan. Duk wani arzikinta na ciki, komai ɗinta ya ƙone tare da gidan nan. Ba ta da wani sauran gata, ba ta da dangi, ba ta da kowa. Ita kaɗai ce, Huzai ce kawai, kuma ita ma ba ta nan. Sai Awwal da ta san a yanzu ko hauka yake, tsanar da ta gani cikin idanuwan shi ba zai bar ta ta nufe shi ba. Nas ta ce, "Hajiya, ki yi magana, ki kawo nambar wani a kira shi a sanar da shi halin da kike ciki, mu kuma a biya mu haƙƙinmu." Biba na kuka ta sanar mata da cewa ba ta da kowa. Nas ta ce, "Tabɗijan. Lallai ba abin da za mu sake yi miki. Ki yi gaggawa barin asibitin nan tun kafin a wulaƙanta ki." Biba ta kalli kafafuwanta da ke fidda ruwa, ga sauran ƙunar da ke hannunta. Ta yadda za ta taka ƙafarta tashin hankali ne, balle nas ɗin da take mata kallon wulaƙanci babu tausayawa. Ta yi tunanin za ta iya fita daga asibitin. Murya na rawa Biba ta ce, "Ki taimake ni, ban da kowa, ban da komai." Sai ta kalli Biba tsaf ta ga bleaching ɗin da ke fuskarta da rashin annuri. Ita kuma da karuwai ma ta yi mata kama. Tsaki ta ja, wani tsawa nas ɗin ta daka mata ta ce, "Ki san inda dare miki tun wuri kafin na sa security su wurgar da ke a cikin nan. Daga ganin ki ba ta ƙwarai ba ce, irin ku ne ake taimaka muku kuke saka mutum da saka wa mutum da sharri. Treating ɗinki da muka yi na kwana 2, Allah ya ba mu lada. Kar ki bari in dawo in same ki a ɗakin nan." Fu ta fice ta bar Biba zaune kan gado tana matse ƙwalla. Ina zan dosa, wa nake da shi, na shiga uku. Ashe rayuwa za ta min wannan juyin. Biba ta faɗa a bayyane. Ba ta da kowa, Huzai da take takama da ita ta mutu, kuma ta tabbata ta sake nuna kanta gaban Awwal sai ya harbe ta. Ƙauyen su kenan da ta watsar na Ningi, shekaru sun fi 20, in ta je kowa zai kalle ta. Nadama na shigar ta a hankali. Bata gama tunaninta ba ta ji an banko ƙofar. Nas ce da securities ƙwaya biyu. Kafin Biba ta gane me suka zo yi, sun damƙe ta. Suka dire ta, ba su dire ta a ko'ina ba sai can nesa da gate ɗin asibitin. Suka yasar da ita kamar wata bola. Ga rana, ga yunwa, ga azabar da ƙunar ta ke mata. Wani irin kuka ne ta fashe da shi. To uwa, a nan ne za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.